Barka da zuwa Ɗan Firi Online TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Alherin Allah sarkin musulunci. Salamu salamu. Dama da hagu alherin Allah. Dama da hagu alherin Allah.
Miƙawa.
Salamu salamu. Dama da hagu alherin Allah. Alherin Allah mai aiki da aikin Allah. Gamawa da alherin Allah uban musulmi. Gamawa da alherin Allah mataimakin addini. Amin shina gaishe ku. Uban musulmi na gaishe ku. Uban musulmi na gaishe ku. Amin. Uban musulmi na gaishe ku. Uban musulmi na gaishe ku. Amin shina gaishe ku. Mai horo abi Allah na gaishe ku. Amin. Amin shina gaishe ku. Uban musulmi na gaishe ku. Amin shina gaishe ku. Mai horo abi Allah na gaishe ku. Mai horo abi Allah na gaishe ku. Amin shina gaishe ku. Uban musulmi na gaishe ku. Amin shina gaishe ku. Amin da rufe. Mai horo abi Allah na gaishe
ku. Miƙawa, salamu sallu alaihi.
Mai martaba kuma Sarkin Gombe, manyan baƙi, Kowane local government headquarter, akwai kwamiti wanda aka sa aka kafa, wanda kusan kowane yanzu ana gyara wannan masallatai. Wannan shi ne na Deba Local Government, wanda kusan an kai kashi 70 cikin 100. Wannan kuma shi ne na yana cikin yana Akko Local Government. Mai martaba, kamar yadda gwamnati ta yi shi ne al'umma wannan local government suna tara kashi 50 cikin 100. Gwamnati kuma suna ba da kashi 50 cikin 100. Wannan shi ne na Akko Local Government, wanda kusan shi ma ana nan yanzu a gina shi, ana tare. Na gaba shi ne na Zero Local Government. Shi ma kusan an fara kashi 75, kusan ma yanzu fentin shi ake yi. Wannan shi ne na Nafada, shi ma an gama, kusan fentin ake yi. Wannan shi ne na Rishin Local Government. Na gaba kuma shi ne na Kafin Haye, wato Gombe Division. Kuma na shigowa cikin Deba Local Government. Wanda ba a fara ba, za a fara kwanan nan, shi ne na Kwami Local Government. Kamar yadda na faɗa a cikin farko, kusan kashi 50 al'umma wannan local government suke tarawa.
Working voluntary. To. Except everything. Yes, sir. Yana so ya kare ya
This is his, which number of mosque is it? Shi ya ƙara kusan ƙarasa na Azare, na Bauchi a Gwallaga, na Bauchi GRA shi ya yi kusan wannan na huɗu kenan. Sannan babban masallacin Bauchi ma kafin a kawo abin da aka ƙarasa shi ya yi masallacin. Allah ya taimake.
Well, I will be thinking about it.
That's it, just become one.
Structure work ɗin mun gama.
Ɗaukawa salamu.
Shiga lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna sanarwa al'ummar musulmi na jihar Gombe cewa mai alfarma Sarkin Musulmi ya kawo ziyara saboda duba aikin wannan masallaci na birnin Gombe. A sakamakon aiki da ake yi, ya zo ya zagaya ya dubi aiki, kuma alhamdulillah ya yaba da wannan aiki yadda aikin yake tafiya. Ya yaba wa 'yan kwamiti yadda suke tafiyar da aikin, kuma ya saka mana albarka yadda aikin yake tafiya. To saboda haka muka ga ya wajaba mu sanarwa al'ummar musulmi matsayin wannan ziyara ta mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar da ya kawo wannan ziyara a yau 23 ga watan 5 shekara ta 2010, ya kawo wannan ziyara a wannan masallaci. To saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu yaba wa al'ummar musulmi da suka ba da gudumawarsu, sannan mu yi kira kuma ga waɗanda har yanzu ba su ba da tasu gudumawa ba, cewa har yanzu asusun wannan aiki yana buɗe, da fatar cewa wanda duk bai ba da gudumawa ba zai ba da tasa gudumawa ya sa jarinsa a cikin wannan aiki. Haka ma wanda ya riga ya bayar yake so ya yi ƙari, nan ma wannan asusu yana buɗe. Muna fatar wanda duk yake da niyya ya bayar, ba sai an tambaya ba. Aiki ne na domin Allah, aiki ne fi sabilillahi, wanda ake sa ran kowa zai saka jarinsa a ciki. Da fatar Allah ya kai Sarkin Musulmi lafiya, Allah saukar da su lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah nuna mana ƙarshen wannan aiki. Da fatar in aka gama aikin, shi da kansa zai zo ya buɗe wannan masallaci, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Bana ci.
Virgilio Dionisio.
Virgilio Dionisio. So you have started this project, I can call it on sound footing. And what assurance will you give the public that you are going to finish this job within the stipulated period?
Well, the difficult part has been done. That is where we could have had some delays. We didn't have much of it, except for some few changes that came along the line.
But now that we are into the finishings, then there is no reason why there should be any delay.
So His Eminence, the Sultan of Sokoto, has just visited the project and he appreciated quite okay the way you have done it. So how do you receive this commendation?
Well, of course, as the person responsible for the company that is doing the construction, I am pleased that the Sultan is appreciating what we have been doing here.
So on the final note, what assurance can you give the people of Gombe State that, yeah, the mosque is going to stand the test of time?
That one I can only give my personal assurance, but apart from that, it will be time who will tell.
Thank you very much.
You're welcome.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.